Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 19. Sabira, baki da dama. Ga yaran nan, saboda in na bar su a gida ba lallai su je islamiyar ba. Sabira ta ce yau bana nan na fita, sai da na dawo Abba Mustapha yake faɗa min irin dukan da Abba Suleiman ya yi ma Sani. Gashi idanuwan shi sun tara jini. Na kwafe wannan dukan sosai a raina. Sosai nake jin zafin dukan har bana so a yi zancen. Bakarar da hirar na ta hanyar juyawa da gudu-gudu, sai a zaure muka yi sallama na kama hanyar makaranta. Aji ya cika bandin, ni dai bancin ƙarshen aji na samu. Mu biyu ne abinci, ni da wata dattijuwa mata, sai hira muke yi ana tafi. Malami bai shigo ba ajin ba, shewa kawai kike ji yana tashi. Ni kuma sai kallon su nake yi ina mamakin wai ni ce a zaune a aji a karo na biyu bayan haihuwa ta takwas. Allah mai iko, Allah ya bani nasarar karatu. Ina cikin tunanin nan sai na ji ajin yayi tsit, ashe malami ne ya shigo. Sababbin zuwan mu su je ajin MB su mayar da fam ɗinsu da fasfo, za a rubuta sunansu a rijista. Ni dai na taso amma sai harɗewa nake yi, duk inda na warga kallo na mata suke yi kamar wata baƙuwar halitta. Har na fita na jiyo murya wata mata na faɗin, "Baiwar Allah, kuɗin cizo suna bin hijabinki ta baya." Da sauri na waiga bayan nawa, aiko na gansu har uku. Yatsa na manuniya na sa a baki na dangwalo yawu, na kamo kuɗaɗen cizon nan na kashe su a ƙasa. Kaf ajin ni suke kallo, ni kuma ina ɗagowa na bi arayin mata biyu da suka nufi B class don mayar da fam. Muka mayar da fam, sunan mu ya shiga rijista. Da darasin lissafi muka soma maths. Nan dai na shiga rubutu, hannuna na kakkarwa, har wani zufa hannuna ke yi dan tsoro. Abubuwan dai ga su nan ga kamar su. Gani nake tamkar ban taɓa shiga aji ba. Ko malamin turanci da ya shigo, ni dai ina zaune da ƙum kawai. Gashi sai aikin gida suke ba mu homework. Ni dai kwafewa kawai nake yi. Wasu abin dai nakan haɗa in furta kamar mai koyon magana. Ana cikin irin darasin gona Salisu ya soma kuka. Wace ce ɗanta yake kuka? Ta fita waje in ma ta shayar da shi ko ta rarrashe shi. Ya kamata ku dinga zuwa da mataimaka da za su dinga kula muku da yaran ku. Iyakar ku da su ku fita ku ba su mama ko ruwa. Da sauri na fita, dama fitsari nake ji. Sai da na nemi banɗakin makaranta, ashe ba su da banɗaki sai na malamai. Ɗalibai sai dai su shiga maƙota. Ni ma maƙotan na shiga na samo na yi fitsarin. Ina dawowa makaranta ana buga ƙararrawar yin hutu. Gefe na samu na ajiye hijabi na, na dumbula ma Salis nono. Yayi maza ya cafka ya shiga tsotso yana sauke ajiyar zuciya. Hutun minti 30 muka yi, ina gani mata sai siyayyar ƙwalam suke yi. Ni kam ina. Aji muka koma muka cigaba da ɗaukar darasi. Wallahi ji na yi bana iya fahimtar, ƙwaƙwalwata ta toshe sosai. Har ƙwalla sai da na tsiyayar da na tuno ƙoƙarin wajen karatu da na ci. Duk abin da ya gagari su Habiba Bala da su Halima Bawa ni ake kawo ma. Har manya suke ce min dan ina da ƙwaƙwalwa. Ko darasi aka yi mana, komawa ɗaki nake in ta bita karatun nan. Ko kuma in shiga ɗakin karatu na cikin makaranta wanda aka tanada domin ɗalibai. Ni dai ku bar ni da ƙazanta kawai, kuma ni ban ɗauka abin da nake yi ƙazanta ba ne. Dan haka na taso na tarar da mahaifana da yayyena, amma yau gani a aji bana ko gane komai. Dattijuwar da take gefe na ta taɓo ni. "Baiwar Allah, an tashi fa. Ba ni wuri in wuce." Jakata na raruma na matsa mata dan na shiga ciki shiga kiciniyar goyon Salis. Wannan dattijuwar ta dube ni ta ce, "Wannan goyon ai ɗanye ne, kuma zai barki kina fahimtar karatu kuwa?" Ɗan murmushi ne na ce, ko to zan jarraba dai, amma ban fahimci duk abin da aka yi ba ma yau. Ƙila saboda na daɗe rabona da shiga aji. To ki dinga tahowa da wacce za ta dinga miki renon yaron, ke kuma sai ki nutsi ki yi karatun ki, dan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma nan ai makaranta ce, duk wanda kika gani koyo ya zo yi. Duk abin da ya shige miki ki yi tambaya, ko malami ko ɗalibin ilimi. Sai gobe ko. Godiya na yi mata muka fita a tare, kowa ya kama gaban shi. Ina ta tafe kwatsam kwatsam kwatsam, ba ni na samu abin hawa ba har sai da na zo kan babban titin zangon baƙi tukunna. Minti 10 ne ya kawo ni bakin layin mu. Da shiga ta gidan na yi maza na buɗe ƙofa ta na ƙulle, bana son kowa ma ya gani. Kayan makarantar na tuɓe na mayar da kayan gida. Salisu yana kwance yana baccin shirai ɗaya. Da Bilkisu na ci karo tana riƙe da ƙatuwar leda. "Umma Suleiman, kin dawo ashe? Na zo har su biyu baki nan." Yangar maganar Bilkisu burge ni yake yi, har ma nake jin kamar ta fi kowa iya sarrafa harshe. Duk da na ji Habiba Bala ma haka take karya murya. Na dawo yanzu na bata amsa. Kai da ne ya nufo mu sai kamshi yake cikin ado da kwalliya ya ce yake yana ganin mu tare dube ta ya ce, "Wai me yake kawo ki wajen Shanunu ne ɗanyen gwal? Ni sai in ga kina shige masa da yawa ai." Da zafin harshe ya fesar da Ni sai in ga kina shige mata da yawa ai. Da zafin harshe ya fesar da takalmin. Wani mugun kallo ta watso mishi tare da ƙare mai kallon sama da ƙasa. Kar ka sake ka sake ɗaga min murya. Ko mun yi da kai duk abin da zan yi sai ka sani ne. Ni fa ko a gida ban ga uban da ya isa takura min ba. Baki ya sake yana kallon Bilkisu da ta mugun haɗe ranta. Kallo na tai ta ce, "Kaya ne dama na fitar suna na yi miki ke da daɗi na. Kaya ne dama na fitar."
Na fitar suna na yi miki ke da daɗi na. Momi ma ta ce in miki barka ranar suna, ƙanwata za ta zo suna. Allah ya raya daɗi. Da dariya na karɓi ledar. Kai, amma na gode sosai Bilkisa, amma babu ma suna, kar ki wahalar da mai zuwa. Amma me yasa ba suna? Ta jefo min tambayar, amma idanunta na kan Kaila wanda ya kula ainun. Murmushi ne na ce babu, kawai dai haihuwa ba ta fari ba. Taron bikin suna ai sai ku. Baki ta taɓe ta yi wucewarta. Tana shiga cikin gida ni ma na faɗa ɗaki na. Kaila ya bi ta fu zuwa turakashi. Kaila tsabar jaraba har baya iya gani, a hargitse ya shiga ɗakin ya tarar da Bilkisa tsaye ta riƙe ƙugu. Ke Bilkisa, yanzu daidai kenan a gaban Shanunu ki dinga nuna ban isa da ke ba? Ni fa duk na so gajiya da lamarin zaman auren nan wallahi. Mu kenan ba ma kwana biyu cikin jin daɗi. Jiya ina ji ina gani kika hana ni kanki a shimfiɗa. Dakatar da shi ta yadda cewa dakata mun, ni ba a mun faɗa kuma na gaji da auren ka, tafiya ta zan yi gidanmu. Na gama auren ka kenan, ban san dama kai ba adali ba ne a gidanka ba, dan ba zan shigo ba. Ma hanyar fita ta shiga nema, carab Kaila ya riƙe ta kam shine har da tsugunnawa yana roƙon ta yi haƙuri. Da ƙyar ta haƙura da ta ga Kaila na shirin zubar da hawaye, amma sai ta shiga fishi da shi. Kiran sallar magariba ne sa ya fice daga ɗakin jiki a mace. Shanono ina tsakar gida ina jiran ruwan tuwo ya tafasa in zuba talge. Littafin lissafi ne a hannuna, ina duba shafin da aka yi mana, ina bin misalin ciki a hankali a hankali har yara na rufe littafin na kalle su. Ya aka yi yunwa ko Suleiman laifi yayi ma malam shine ya zane shi? Cewar Amina uwar kanzagi kenan. Shi Suleiman ashe a wuya yake, sai ya sa hannu ya sharara mata Amina mari. Ta na ji sauran hannun Kaila a fuskar Suleiman. Yaron ya fashe da kuka ya durƙusa. Tsaki Kaila ya tare da bin mu da kallo yana muzurai. Ki zo Shanu ne muyi magana. Jinya ce aka sai Hajiya ta ɓata rai daga dariyar da ta gama yi. Ina ganin ta na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ila kawai ila kuwa ina zuwa na same shi a tsaye kamar soja. Ba ni kayan da Bilkisu ta baki maza, suna kan katifa dama. Ɗaukowa na yi na bashi abin su. To daga yau sai yau in kika sake tsayuwar minti 3 da Bilkisu ranki zai ɓaci. Wallahi Shanu ne fitar sabgarta in kina son auren ki ya tsira. Yana kaiwa nan ya fita. Kaila na nuna barazanar shi gare ni ba ta wuce ta saki, domin ya san babu abin da naki jin irin saki, kuma ya san wahalhalun da na shiga a sanadiyar mutuwar aure. Wannan dalilin ya sa ya riƙe haka. Burina in zauna da daɗi babu daɗi. Kai na girgiza kawai na fita na yi targe abuna. Na ci gaba da duba littafi na ni da su gwamma Oni Hajiyayye inda ranka ka sha kallo. An koma makarantar balagaggu dan miji ya auro kishiya likita. Ni dai hankali na yana kan littafi na domin na soma fahimtar yadda abin yake. Sauran ƙiris in gano bakin zaren, amma in na kwashe tuwo zan leƙa Sabira su ɗan ƙara ɗaura ni bisa layi. Kafin ya sha na gama tuwo na baje ma yara a faranti, ni ma na zuba nawa. Sai da na ci na yi ƙat na goge miyar a kaina tas. Na goge miyar a kaina tas na mayar da ɗan kwali na. Sai na miƙe na goya Salis. Yaya ka kula da su, zan je in dubo Sabira. Haka dai kiki kiki Sabira ta koya min abin da ya samu. Sai taran dare na baro gidan. Duk aikin gida da aka ba mu a makaranta sai da muka yi tukunna. Ko da na shigo gida yara sun jima da bacci. Amina har ta tsula fitsari tana cikin shi. Salis na sauke a bayan daddafe, ni ma na haye katifar na yi kwanciyata. Gaba gaga gaga dai ana ta rayuwa a haka. Kullum da sabon tashin hankalin da Kaila zai sani a ciki. Bayan kwana 2 da kawo sammaci, Habiba Bala ta zo mana da lauya. A gidan yayi Usi muka haɗu, a can muka tattauna, ya mana tambayoyi cikin ƙwarewar aiki. Iyakar abin da muka sani muka sanar mishi, shi kuma ya ɗaura mu akan matsaya ɗaya. Habiba Bala bata daɗe ba ta koma sabida Dauda. Ranar da na kwana 7 da haihuwa, da safe ina ɗaki yara duk sun tafi makaranta. Ni ma aikin gida da malamar physics ta ba mu nake yi, da kuma aikin gida da aka ba mu a Islamiyya. Baƙaƙen Larabci za mu rubuta daga farko zuwa ƙarshe. Ina fama da na barbaje sai cin rubutu nake. Makaranta da daɗi sosai. Na ji daɗin makarantar Islamiyya da na je sosai. Gashi muna da yawan ainun, akwai 'yan mata da matan aure har ma da zawarawa. Ga manyan mata 'yan gayu sosai a ajinmu, kowacce tas da ita. A bencin mu uku ne, dukkan mu muna da goyon yara ƙanana. Kuma na ci sa'a su ma sababbin zuwa ne. Sai kowa ya sake da kowa dai. Kaila ya ɗago labule ba ko sallama ya ce, ki shirya kayan nan, da awa 2 motar ɗiban kaya za ta iso. Za a kwashi kayan ku zuwa sabon gida. Kafin in yi magana ya saki labule ya ficewar shi. Ina jiyo diran lifan ɗin shi. Ba shiri na haɗe littattafai sai gidan Sabira. A falo na same ta tana turara shi da kayan ƙamshi daga Miss Bukari, ko ina tsaf sai ƙamshin daɗi.
Kaga mata ƴan lelen miji. Wallahi kyayi Sabira, Abba Mustapha yana yabawa kuma yana ba da gudunmawa. Zama na yi a kujerarta, ita kuma ta ajiye kaskon ta ce, yaya karatun? Yanzu na kira Habiba Bala na ji jikin Dauda. Mun gama wayar kenan na soma turara gidan sai gaki. Yau za mu tashi Sabira. Yanzu ya leko ɗakina yake sanar mini wai nan da awa ɗaya motar ɗibar kayan za ta iso. Waya kawai na ga Sabira ta zara ta yi danne danne ta kara a kunne. Jin kaɗan ta soma magana. Hello Ahmad, kana ina yanzu haka? Kaya nake son ka ɗaukar min daga gida zuwa masallacin ƴan ɗan kwali wajen masu saida kaya na hannu. Daga wayar ina jiyo Ahmad na cewa, to anti, motar ma tana ƙofar gidanki. Ina shigo in shigo in ɗebi kayan ne. Da jin haka Sabira ta miƙe ta ce mu je. Tani maza, ba mu da lokaci sosai. Fita muka yi, Ahmad ya taimaka mana muka saka katifun a mota yayi gaba da su, mu kuma muka bi bayan shi a Napep. Da waɗannan katifun guda biyu Sabira ta amsar mun gado 6 by 6. Sai muka sai katifu guda biyu a cikin kuɗin da Habiba Bala ta bani. Sabira ta siya min kafin na hannu mai kyau ja da kuɗinta. Cikin awa guda muka gama siyan komai. Ahmad ya dawo da mu. Motar mu na tsayuwa motar ɗiban kaya ita ma ta tsaya. Kaila ne a gaba a lifan ɗin shi kamar bai gan mu ba haka yayi. Ahmad, ga motar nan ka zuba kayan a ciki, in ka zuba ka shiga ɗakin su Mustapha zaka ga doguwar kujera ka fito da ita ka haɗa mata. Godiya na soyi amma Sabira ta doka min harara ta ja hannuna zuwa ciki. A lokacin mai motar kaya da Kaila da Ahmad Dudu sun so mai fitar da kaya waje. Sabira ta zazzage tsummo karan mu ta kasa ta sake zaɓewa ta cire mana marasa yawa. Sauran kam ni kaina na san babu amfanin da za a yi da su. Tsabar sabo da tunin tsummo kare ne kawai. A buɗe ta haɗe ma yara kayan su. Ni kuma nawa ta je gidanta sai gata da katuwar jaka. A ciki ta shirya min kayana. Ta kira Ahmad ya fita da su. Kayana da na Bilkisu suka yi gaba. Kayan Hajiya da Hindatu kuma sai an dawo. Hajiya ta kai wuya kuwa da ita da ƴan uwanta da ta yi gayyatu. Ita ma Bilkisu ƴan uwanta biyu sun zo jiya daga Zaria. Ga mai aikin ta kuma. Allah sarki, ni ko daga ni sai Sabira. Yayi Usi sai dai waya kawai muka yi da ita nake sanar mata. Habiba Bala kuma da na kira ta ɗazu a wajen siyo katifa ta ce in yi haƙuri sai gobe za ta iya shigowa. Ana cikin wannan gagaga sai ga 'yan makaranta sun dawo. Ganin ma tsakar gida ne yasa su ma suka shigo. Du Amina ta kusan murjewa kanwar Hajiya ƙafa. Ai kuwa ta lailayo a shari'a ta mako mata ta ɗaura da shiwa. Shegiya mai kama da uwarta, dangin ƴan maula masu kwana a bakin masallaci. Wani zafi na ji a zuciyata. Na san haushi suke ji da abin da ya faru da yayi Usi da Hajiyayye da kuma haushin an soma tafiya da kayana, ita nata ga sunan jibge a tsakar gidan. Ina ganin haka ni miƙe don taken su so suke na tanke su a yi babu daɗi a tsakar gidan su ja min salalan tsiya. Sabira mu soma yi ma maƙota sallama kafin lokacin tafiyar tamu ta yi. Yau dai ba zuwa islamiyya sai kuma gobe. Fita muka yi a gida har daren. Bilkisu tana ɗakin Kaila ita da ƴan uwanta. Muna fita muka samu Isa a waje. Isowar shi kenan da matar shi uwar gidan shi Jamila. Ita ce muke mutunci. Amaryarta kuma ƙawar Hajiya ce. Unguwar su ma ɗaya. Jamila, ke ce a dafe? Gashi kin zo za mu shiga yawon sallah da maƙota. Ɗan dariya ta yi ta ce ai sai mu je. Da fatan baki yi fushi ba. Kin haihu ko barka ban zo ba. An muku amarya ma ban zo ba. Babu komai Isa, barka da rana. Muka gaisa da Isa tare da murnar komawa sabon gida. Kaila ne ce in so ma kai ku can gidan ku shiga maƙotan ku fito sai mu wuce in soma ajiye ku sai in kwashi sauran matan nashi. Tare da Jamila muka yi ta bin maƙota muna musu sallama. Sai Allah sanya alkhairi suke yi mana. Muna fitowa Isa ya fige mu a mota sai sabon gida. Kaila ne ya buɗe mana gate da sauri. Ni na ga sai dariya yake yi. Muna da idanu ya gintse dariyar tashi. Ya sau gate ɗin, masha Allah gida yayi kyau. Ya sha fenti mai ruwan ƙasa. Ga filin tsakar gida masha Allah. Muna firfitowa kai lai soma masifa. Haba Isa, da na san haka zaka yi min aida zan ɗauki motar in je in ɗauko su. Bilkisu baka ganin baƙi ne suka zo mata daga Zaria da direba ma suke tafe. Direban nasu ya je Bauchi ɗauko wani saƙo ne. Da sai ka bar su Shanono su zama ƙarshe. Isa ya harare shi ce kai dai ka ji kunya. Shanono zan kawo a ƙarshe gidan da tare kuka zaɓi yadda fasalin gidan kuke son ya kasance, ko ka mance tare kuka dinga zuwa sauke block ne? Duk wani wahalar ginin gidan nan da ita fa aka yi. Dan kawai kayi amarya shikenan sai ita ce za ta zama ƙarshen shiga gidan. Ni dai ina gefe kamar yajin ƙosai. Yara kuwa guje-guje ma suke faman yi a tsakar gidan. Isa ya nuna mana hanyar babban falo inda shine mahaɗar kowane fat na cikin gidan. Bismillah ku shiga daga ciki. Ai kin san ɗakin ki sai lokacin kai yayi magana ya ce in kin shiga ki jira ni a falo, in na dawo zan nuna miki ɗakin ki. Kai kuma ka bani kin mota in kaga ma sori burutun zancen. Bisa kiɗin motar yayi a hannun mai shi. Isa ya koma ɓarayin mai zaman banza ya zauna suka fita A gidan mu kuma muka shiga ciki. Masha Allah, ko ina ya ji tayil, ga 'yan kayayyaki na a gefe a cikin babban falon, amma ban ga na Bilkisa ba, kuma duk ƙofofin ɓangarorin uku ne a rufe suke da kwaɗo. Dan Jamila sai da ta murɗa kowacce ƙofa ta ji ta gam. Doguwar kujera da Sabira ta bani akai muka zauna. Jikina kamar an watsa ma kaza gishiri haka nake ji, sai haɗiyar yawu kawai nake yi. Minti 20 bayan zuwan mu sai ga Kaila da Isa motar su ta shigo. Sabira ce ta leƙo take sanar mana ga masu nan sun dawo. Amarya a motar da 'yan uwanta suka zo aka kawo su. Abba Suleiman kuma ya ɗebo Hajiyayye da 'yan uwanta. Ni dai ina zaune jigum har su Bilkisa da tawagar suka shigo. Hajiyayye kuma suna wajen motar kaya da ta shigo yanzu. 'Yan uwanta suka shigo cikin falon da muke tare da Kaila. Ki ya jefo min cinyata tare da nuna min ƙofar ɗakin da ke gefen can. Ciki biyu da falo ne a ɗakin, sai bayan gida a kowane ɗakin. In ban manta ba dan da sunan Amadudu aka yanki ginin ɗakin, ashe ni zan zauna a ciki. Hajiyayye kuma ya miƙa mata kin ɗakin da a da na san turakar shi ne. Bilkisa kuma ya buɗe mata ɗakin da aka gina shi da sunana, ɗaki mai babban falo da ɗakuna uku, ɗakuna har uku bayan guda biyu, ga kicin yalwataccen har kwantocin cikin kicin ɗin, dan ni da kaina na zaɓi samfurin wanda nake so. Ashe rabon wata ne. Wannan shine kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Ana cikin haka sai ga Amadudu da Hindatu sun shigo babban falon da sallama. Ki ya miƙa ma Amadudu ɗakunan da ke tsakar gida, kai da Hindatu sai ku jera kayan ku a ciki. Dan yaran ku sai su dinga kwana a ciki, ɗayan kuma Shamuila sai ta dinga kwana a ciki. Gaba muka yi abin mu. Jamila ta buɗe ƙofar ɗakin muka shiga, dukkan mu tsuru-tsuru muka yi a tsakar ɗakin muna kallon abin mamaki. Ni kuwa hawaye ne kawai yake gudana a idanuwana, tsabar damuwa har wani jiri yake ɗiba ta. Jan fentin mai Kaila ya shirɓina min a ɗakunan nawa, babu ko sofa ne kalar jinin kare maroon. Ni ɗakin ma tsoro ya bani wallahi, dan tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin fenti mai kalar jinin kare ido da ido ba sai yau. Numfashi na ja mai zafi, Sabira ta kawar da tunanin da faɗin, "Kai, tabarakallah, masha Allah, waje yayi kyau, to Allah ya sanya alkhairi. Jamila, mu soma shigo da kaya ciki mu kafa mata gado."